Ya zo yana yin sallah ta azahar ko sallar la'asar ko magariba ko isha. Lokacin da yake yin wannan sallah ɗin, wato sai yake tsammanin raka'a biyu yayi ko raka'a uku yayi. To kaga a nan gurin shakka ta riga ta shiga. Sallar da kake ciki raka'a biyu ce ko raka'a uku ko kuma a'a raka'a ɗaya. To a duk lokacin da wannan aka samu shakka ta cewa raka'a biyu ne ko raka'a ɗaya, to a ƙa'ida kamar yadda malamai suka tabbatar shine mutum sai ya dawo da sallarsa zuwa raka'a ɗaya, domin dama yana shakkan biyu ne ko ɗaya. Kaga kana da tabbas akan lalle kayi raka'a ɗaya, amma abinda baka da tabbas shine raka'a ta biyu kayi ta ko baka yi ta ba. To tunda kana da tabbas, baka da tabbas akan yin raka'a ta biyu ko kayi ko baka yi ba, to malamai suka ce sai ka ɗauko wannan hadisin kamar yadda annabi ya faɗa maka, sai ka koma kan me baka kokonto, shine baka kokonto kan tabbas kayi raka'a ɗaya, amma raka'a ta biyun ce baka da tabbas. Saboda haka sai ka ɗora, yanzu sai ka bar shi a raka'a ɗaya kai, yanzu sai ka lalibi sauran sallolinka sai ka ƙarasa. Kaga nan gurin ka cike wancan. Saɓanin in ka tafi akan raka'a biyu kai, to kai da kanka ba za ka ba wa kanka nutsuwa ba, domin za ka dinga tafiya kana tunanin kai anya, to yanzu in raka'a ɗaya ne kuma fa amma na bata a biyu, to akwai matsala. Sai annabi ya ce ajiye abin da kake kokwanto, ka koma kan abin da ba ka kokwanto a kansa. A ɓangaren mu'amalarka da mutane, kamar yadda malamai suka kawo misali, wato kai ne ka siya fili ko gona a wajen wani, to da ka saya sai aka irga cewa gonan nan kunya 15 ce ko kuma gonar kunya 30 take gaba ɗaya. To sai kuka yi ciniki a kan kunya 17, sai ka biya. Da aka zo fitarwa, kai wanda ka sai gona ɗin, to sai ka samu shakka, wai gonan nan kunya 18 ne muka yi ko 17, 18 ne ko 17? Da kai da wanda ya siyar maka sai kuka samu shakka. Kun tabbatar ne an yi magana 17, amma kana zargin kai kunya 18 ka siya. To sai malamai suka ce dan kar a samu shakka, kada ka tafi kana tsammanin, kana tunanin cewa ba mamaki kunya 17 ne, yanzu ka ci masa kunya ɗaya. Suka ce sai a barta a 17, yadda kowa baya kokwanto kenan. To kaga wannan mu'amala ce ta tsakaninka da wanda kuka yi kasuwa, an gane ko? Suka ce haka ma a mu'amalar bashi, shi ma idan aka samu sarƙaƙiya, kana tunanin 15,000 ne karanta mutum ko 14 ne ko 13, to sai suka ce sai a dawo ƙasa, an gane ko? Sai ka dawo ƙasa, kar ka karɓi 15,000 a hannunsa ta fuskar rinto da hayaniya, ashe 14,000 ya karɓa. To suka ce sai a sauke lissafi, a dawo kan abin da ba ana da tabbas. In an ba da 14 ba ka tsammanin ka masa ƙari, sai ka karɓi kuɗinka adadin 14, ka ƙyale maganar wancan 1,000 ɗin kawai ta sha ruwa, a manta da ita. To waɗannan malamai suka ce irin waɗannan lissafin su ne za ka yi akan hadisi ɗin, da a ma ya ribuk ila ma la ya ribuk, kamar abin da kake kokwanto ka koma kan wanda baka kokwanto a mu'amala da ibada gaba ɗaya, an gane ko? Shi yasa ma kaga ai ko a maganar azumi na watan Ramadana, kaga ai dama malamai abin da suka ce, malaman niyya suka ce duk mutumin da yake da tabba ko a'a bayi da tabbas za a ga wata yau ko sai gobe, amma dai an ce a duba ana tsammani. To suka ce in za ka kwanta sai ka kwanta da niyya na cewa zan kwanta bacci, amma na yi niyyar zan yi azumi. Idan na farka da safe na ga cewa lallai an ɗau azumi, to magana ta riga ta ƙare. Domin me? Idan ka kwanta da niyyar cewa in an tashi za ka zarce da shi, to kai da kanka kana da shakka idan ka zarce da wancan azumin, azumi ne irin na waɗanda sun ga wata sun tabbatar da ganin watansu suka ɗauka, kai da kanka za ka dinga shakkar cewa lallai azuminka ba irin nasu ba ne.
Domin kai baka tashi da niyya irin tasu ba, su kuma sun tashi da niyya. To saboda haka ne Annabi abin da yake nufi a wannan hadisin, ji malamai suka ce duk abin da ka san zai shigar da kokwanto cikin ibadarka ko cikin mu'amalarka da mutane, kawai kar ka yi shi. An gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa fa inna sidiqa tuma'anina. Annabi ya ce fa inna sidiqa, hakika ita gaskiya, tuma'anina, ita gaskiya nasuwa ce. Wato duk sanda mutum yake aikata abin da ya tabbatar gaskiya ne, za ka gan shi a natse yake, baya da damuwa a cikin wannan. An gane ko? Kaga ai idan ka je wucewa ta ƙofar gidan giya, dukkanin mutumin da musulmi ne kuma ba ku san yana sha ba, bai gama lalacewa ba, in ya gan ku za ku wuce ta ƙofar gidan giya, in dai bai karasa lalacewa gaba ɗaya ba, za ka ga yana laɓewa, baya son a gan shi, saboda bai ba gaskiya yake yi ba, ba a nasa yake ba. Amma duk mutumin da yake cikin masallaci baya tsoron wanda ya zo wucewa ya gan shi. Duk mutumin da yake zaune gurin da ake masaffa ta Alkur'ani, ake karatun Alkur'ani, ake yin abun arziki, ake abun kirki, abun gaskiya, baya jin tsoron duk wanda zai gan shi. Kaga a natse yake. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna sidika tuma'anina. Annabi ya ce ita gaskiya natsuwa ce, mai yin ta baya fargaba, baya shakka kowa. An gane ko? Annabi yake cewa wal kadhiba ribatun. Annabi ya ce amma ƙarya, Annabi ya ce kokwantoci, riba. An gane ko? Ai kaga dama duk makaryaci ko labari yake baka, in ya tabbatar cewa ƙarya yake, idan ka kare maka kallo zaka ga yana sai ya shiga ta nan ya fita ta nan a labarin. Ba haka ba ne ba? Kaga maganar Annabi ta tabbata kenan, dama tabbatacciya ce. An gane ko? Huwa sadiqul masduq, shi ne gaskiya ne kuma abun gaskatawa. Annabi ya ce ƙarya da kana ganin ta ko kwanto ce. Duk mai aikata aikin asha da mai ba da labarin ƙarya, lokacin da suke yin irin waɗannan abubuwan, za ka ga ba su yadda da kansu ba. Mutum yana gama baka labari sai gaji ya ce in baka yadda ba tambayiwa ne. Shi da kansa ya sa kansa ne ribatun, ya sa kansa kokwanto. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ƙarya duka a kokwanto take tafiya, da aikin ƙarya da ita ƙarya din kanta. Annabi ya ce ribatun, gangan ne, kokwanto ne kurum. Allah ya sa mu dace. Rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito wannan hadisin, wa qala, kuma ya ce hadithu sahihun. Tirmizi ya ce wannan hadisin ingantacce ne, ya inganta. Wa qawluhu yaribuk, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce yaribuk, wa huwa bi fathil ya wa dammuha aw dammuha, kai za ka yi wa ya'un fatha ko kuma kai mata damma. Wa ma'anahu, abin da ake nufi da ma'anar ribuk, itruk ko utruk ma tashakku fihi khilliha ko khillihi wa dil ila ma la tashakku fihi. Ka karkata kan abin da baka da shakka a kai, ka bar abin da kake da shakka. Haka abin da Annabi yake nufi kenan. Ka karkata kan abin da baka da shakka, kan abin da ka san gaskiya ne, ƙala Allah ne, ƙala Rasulullahi. Da abin da baka kake da shakka akai, Annabi ya ce ka manta da shi. Wannan duka Annabi yana gaya mana ne don mu gyara tsakaninmu da Allah, kuma da tsakaninmu da al'ummar da muke rayuwa tare da su, sallallahu alaihi wasallam. Athalis, hadisi na uku cikin wannan babi, an Abi Safiyan, an karɓo daga Abi Safiyan Sakhr ibn Harb, Sakhar dan Harb, radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, fi hadithihi tawil ko fi hadithihi tawil, cikin hadisin shi Abu Safiyanu wanda yake hadisin nan mai tsayi. Duk wanda yake dan zama gaban malamai ko yake dan karanta karantar hadisai ya san wannan hadisin na Abu Sufyan, musamman an dan shiga ciki kaɗan. Fi qissati Hiraqal, a cikin kissarsa ko a cikin kissa ta Hiraqal. Hiraqal wato wani sarki ne, sarkin Rum, ko kuma malamai suka ce shi Hiraqal a wancan zamanin duk mutumin da aka naɗa shi sarki a Rum, an gane ko, garin Rumawa, to ana kiransa da Hirakal.
Wato ana kiransa Hirakal, shine kamar sarkin Rumawa kenan. To shi Abu Sufyan, wato wani abu ya faru tsakaninsa da shi wannan sarki, an gane? Wato shi sarkin a lokacin yana jin labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga can Rum, tunda ai kun ga a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai ba a yi fatahu Rum ba, ba a buɗe Rum ba, amma Allah ya bada labari za a buɗe ta ko? Allah subhanahu wataala ya ce alif lam alif lam ra, sai Allah ya ce ghulibatur Rum. Allah ya ce an rinjaye Rumawa, ma'ana musulunci ya karya kafirci a ƙasar Rumawa. Annabi sai ya bada labari. Malamai suka ce a nan gurin kamar Annabi yana nuni, Allah yana na ƙarin haske kan cewa lallai Allah ya tabbatar wa musulmai za su karya waccan daula ɗin. To wannan sarkin Rumawa ɗin a lokacin Annabi na da rai yana jin labarin Annabi sama-sama gurin mutanensu da suke zuwa kasuwanci Makka da Madina da sauran gurare. To amma yana neman wanda yake a garin Makka wanda zai ba shi labarin Annabi domin ya tabbatar cewa Annabi annabin gaske ne ko ƙarya ne. Domin su cikin littattafansu da suka karanta suna da labari na duk mutumin da yake annabi ne ga irin ɗabi'arsa, ga irin yadda zai kasance. Duk mutumin da bai ɗau irin wannan ɗabi'a ba, ba annabin kirki ba ne ba, ƙarya yake. An gane ko? Saboda haka to lokacin da sarkin Ruma wannan yana neman waye a cikin mutanen Makka zai haɗu zai gani wanda zai tambaye shi yanayin Annabi don ya tabbatar da Annabi da gaske ne annabi ne ko labari ne kawai. To yana cikin binciken waɗannan mutane sai Abu Sufyan sai ya tafi can Rum, sai ya tafi ƙasar Sham ke, sai ya tafi kai ƙasar Rumawa, ya tafi kasuwanci. Da ya tafi kasuwanci sai aka ce wa sarki, ai ga wani haifaffen garin Makka kuma ɗan uwa ne ga wannan mutumin da ake ba da labarin Annabi, ma'ana ɗan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. To yanzu tun daga shi, tun daga gama zamanin waya bane, sai aka ce to a kawo shi. Lokacin Abu Sufyanu ba musulmi bane ba, ba musulmi bane ba, amma sai dai shi wannan sarkin ya ce a kira shi ya tambaye shi saboda akwai abin da yake so ya gane, annabin gaskiya ne ko labari ne. To bara mu ji da ya fara tambayar Abu Sufyanu, ba musulmi bane, bara ka ji amsar da Abu Sufyanu ya bashi. Abu Sufyanu sai sarkin nan sai ya ce masa, fama za ya amurkum ya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da mai Annabi yake umarta shi wannan mutumin da ya ce muku shi annabi ne, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai yake tambayar Abu Sufyan shi wannan sarkin, da me yake umartar ku, me yake cewa ku yi? Shi sarkin yana da ilimin sanin kalaman annabawa a littattafansu da suka karanta. To shi ne yake tambayar Abu Sufyan don ya tabbatar da cewa Annabi gaskiya ne. Shi wannan sarkin da ya tambayi Abu Sufyan, fama za ta amurkum, da mai annabi wannan da ya ce shi annabi ne, da me yake umartar ku? Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce, kuntu, sai na ce masa, ya kulu, yana cewa, ubudullaha ibudullaha wahdahu wa la tushriku bihi shay'an. Wannan mutumin da ya ce shi annabi ne yana ce masa mabauta wa Allah wahdahu, shi kadai, wala tushriku bihi shay'an, kar mu hada shi da kowa wajen ibada. Ɗaya daga cikin abin da yake gaya mana kenan. Waye ya faɗi wannan? Abu Sufyan ya gaya wa sarkin Rum na wancan zamani. Sai sarkin ya ce ɗaya, ya ce sai Abu Sufyan kuma ya ce yana gaya mana, watruku ma yaqulu aba'ukum. Abu Sufyan sai ya ce wannan sarkin kuma yana ce mana ku bar abinda iyayenku suke gaya muku na bautar gumaka. In ji shi Abu Sufyan yake gaya wa sarkin Rum, ya ce abinda shi yana wannan yana ɗaya abu na biyu kenan da yake gaya mana, wa amuruna bis salati, sannan yana ce mana mi sallah. In ji wa? In ji Abu Sufyan. Shi ba bai musulunta ba har yanzu, bai musulunta ba, yana arne ne ake mai wannan tambayar. Ya ce sannan yana ce mana wai mi sallah, an gane ko? Wasidiqi, sannan yana ce mana duk abin da za mu yi gaskiya, yake gaya wa shi wancan sarki din, an gane ko? Wal afafi, sannan yana ce mana mu dinga kau da kai daga kan ɓanna. Idan mun ga ana ɓarna, ana shan giya, ana shiririta da shirme, kar mu yi kwamitin, kar mu shigar da kanmu cikin wannan abu, mu kau da kai, kar mu shiga, mu zama irin mutanen da Za a dinga yaban halin mu kenan ko? Kaga duk mai kau da kai daga kan abubuwan da suke sun yi dameji, ai za ka ga mutane suna ce a ko neman aure za a yi a gidansa, za ka dace wannan dattijo ne, ba ruwansa da hayaniya, in ana shirme ba a ganinsa. Amma masha Allah, wani za ka gan shi ga shekarun, a gane ko? Amma shekarun irin na waye? Irin na raƙumi ne, an gane? Da shirin ya ruwan 'yan tsaki kenan. Idan an ɗauko mai kiɗa, 'yan mata ana kiɗa a gidan buki, in ya je wucewa sai kaji ya fara cewa, "Kai, ɗan buɗa mun in ga me ake a ciki." Kaga wannan ai baya kau da kai. To Annabi duka yana umarni mutum kar ya zama haka. Ka zama mutumin da in an ka isa a buga misali da kai wajen halin kirkinka. To shine wal khafaf, haka ne. Saboda haka mu zama masu kawar da kai, shine afaf kai, afwan, ba kafaf ba, afaf. Mu zama masu kawar da kai. Wasilla, ko ka ce wasillati ko wasilati, kai ka ɗauke shadda ɗin kan wannan lamun ɗin, wasilati, ma'ana mu dinga sadar da zumunci, arrahim kenan, an gane ko? Ya ce sannan yana umartar mu da sadar da zumunci. To lokacin da wannan sarkin ya ji abin da Abu Sufyan ya ce, akwai tambayoyin da ya ƙara masa, ba su kenan ba. Amma kun san me yasa mai littafin nan ya yanko iya nan? Asidik, gaskiya. Dama ai hadisan da suke magana kan gaskiya, kaga ɗaya daga cikin abubuwan da farkon zuwan Annabi kenan yake umarni da ai gaskiya da riƙon amana. Shi yasa ake gaya masa al'amin, saboda tsabar gaskiyarsa, sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? To saboda haka ragowar da ya ƙara masa, duk da ba za mu kawo su duka a nan ba dan hadisin na da tsayi, shi yasa shi ma malam ya ce fi hadisi hitsawi, cikin hadisin Abu Sufyan mai tsayin nan dai da kuka sani, an gane? Ya tambaye shi, ya ce masa yana cika yana mabiyansa da suke tare da shi, masu kuɗin Makka ne suka bi shi na garin ku a ko ba talakawa? Abu Sufyan ya ce a abu afa, masu rauni ne suke bin sa, talakawa ne. Ya ce tabbaci. Ya ce to idan suka shiga addinin suna fita ko ba su fita? Abu Sufyan ya ce ina ba ake fita, ai ba a fita. Ba kuma shi yake hana su fita ba, shi kurin in yi makala musu kalma za a ci gaba ne kurin. Ya ƙyale kowa ya da imaninsa, kuma ba wanda yake fita. Sarkin ya ce gaskiya ne. Ya ce to su waɗannan mutanen da suke suna cikin addinin kuma ba su fita, to shi a karan kansa shi annabi ɗin ko kuma su dai mutanen kullum suna ƙaruwa ne ko a'a? Yau in ka ga mutum biyu, gobe in ka zo mutum ɗaya za ka gani ɗayan ya gudu. Abu Sufyan ya ce ai yau in ka ga mutum biyar a gabansa, gobe in ka koma 10 za ka gani sun ƙaru. Ya ce ai kiran mutane ke shiga addinin nan suke yi. Sai ce to abu na ƙarshe da zan tambaye ka, wannan mutum yana da riƙon amana? In ji Abu Sufyan, in ji sarkin, yana da riƙon amana, yana da cika alkawari kai, afwan. Sai ce eh, da alkawarin da muka yi da shi. A nan gurin sai Abu Sufyan ya ce dama ina neman hanyar da zan wa Annabi ƙarya, ko a'a zan masa, zan soke shi, ba ƙarya ba, domin ka san su a lokacin ba musulmai ba ne su, amma su a gurinsu sun haramta kansu ƙarya. Ha, Abu Lahab, Abu Talib, baban Sayyidina Ali, ai ka ga me yasa bai musulunta ba, an gane? Yace haba, ai na sare na yi ƙarya kenan in karɓi musu bayan mun ga yaran nan addinin nan addinin ƙarya ne, shikenan wacce ni ƙarya ne kenan. Haka ya ce wa Annabi ma. Ka ji ba abin da Annabi ya ce masa, ya ce ka ce la ilaha illallah, ni Muhammadu Rasulullahi ma na haƙura. In ji Annabi ya ce ya haƙura da ba sai ka faɗa ba. Duk duniya shi kaɗai ne mutumin da Annabi ya ce zai tsaya mata da kalmar shahada, ko bai ce Muhammadu Rasulullahi ba an karɓa. Abu Ɗalib, saboda tsabar yadda Annabi yake ji da shi, shi ma yake ji da Annabi. Amma da gasa Abu Jahal a zaune, su Utuba ibn Rabi'a, su Walid ibn al-Mughira, tarihi ya gabata dama, suna zaune suna cewa amma ka ba mu kunya, mu yi magana da kai ka canza, ka da aka yi ƙarya kai, amma gaskiya ina ai wannan jikokin kai ma da tattaɓa kunnen ka in sun taso za a nuna su a ce babanku ya ce eh, ya da ya ce a'a. Ya ce wa Annabi kai, ka sa abin da nake so da kai, gaskiya ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya haƙuri ni yanzu bayan na mutu sai a ce wa ‘ya'yana na sare na yi ƙarya kenan. Ya ce a ina, ya ce ba zai yi ba gaskiya, kawai ka yi haƙuri. Akan haka fa ya mutu.
Akan wai shi kai ce eh, ce a'a. Wannan ba fa musulmi. Wato wannan ana ba da labarin ne saboda mutum ya san ga wanda ba ma guje ne. Kaga ai su ba wani littafi da suke bi, kurin gunki kawai, amma yana jin tsoron ya karya. Ha, amma ni da kai yanzu nan, hafa alaji wala ci dan shana. An gane? Wallahi duka za ka ga mu ba ma jin tsoron ta ma ƙaryan. Haka ne? Ha, ba ma shakkan ta kawai, gani muke ba wani abu. To Abu Sufyan shi ma a nan sai ya ce kai, ya ce dama ina neman, ba na son neman annabi ƙarya, ba na son na ce ba yi da gaskiya ko na faɗi abin da ba haka yake ba. Ana ce masa yana da riƙon wannan, yana cika alkawari. Ya ce sai na ji daɗi, an zo inda zan soke shi, tunda dama na gaya muku lokacin bai musulunta ba. Ya ce an zo inda sai na ji daɗi. Sai ya ce wa sarki, ya ce to sarki, shi dai mutumin nan mun yi alkawarruka da shi a baya. In ji wa? In ji Abu Sufyanu. Ya ce mutumin nan mun yi alkawarruka da shi a baya, wato sun yi alkawarruka da annabi. Ya ce kuma ya cika mana da alkawarin da muka kulla da shi. Wannan mutumin da ya ce shi annabi ne, ya ce ya cika, ba ɗaya da ya karya. Ya ce to amma yanzu maganar da ake yi, kai sarki, akwai wani alkawari da muka kulla da shi, ban sani ba ko zai cika mana shi. Ya cika na baya, amma wannan na gaban ba ni da tabbas. Ya ce da na faɗi wannan sai na ɗan ji ɗan daɗi daɗi, na ɗan soke shi. Kaga wannan ma ba suka kaga ai ba ƙarya ba. Ya ce ni ina tsoron, in ji Abu Sufyanu, ni a wayi gari a samu a tarihi na lokacin da ban musulunta ba na taɓa yin wani ƙarya, ba annabi ba, wani. Ya ce ina jin tsoron wannan, shi yasa na kasa. Ya ce wallahi ina neman hanyar da zan ɓata annabi a lokacin na kasa. Dole sai dai in yi ƙarya, amma ba za ta yi ba saboda kar in sare ni ma. A zo ana irga, ana ba da tarihin rayuwa ta, sai a ce sai dai ya taɓa yin ƙarya wata rana. Ya ce ayya, ‘ya'yana sun ci da baka, na ji ba su kunya. Ka duba kurin saboda ba fa lada yake neman gun Allah ba, a'a, wai kar ya ba ‘ya'yansa kunya, shi yasa kawai zai ƙarya ba. Amma kai ka ba abokanka kunya, baka da damuwa, iyayenka ma su ji kunya ƙaryar da kai. Dama already ka gama ba Allah kunya, domin kunya alƙawari da Allah ba za ka yi ƙarya ba tunda ka yi kalmar shahada, amma ka kan tarata ba ka ba ne ba. Kaga already tun can ka riga ka yi abun kunya, mala'iku ka ba su kunya duka, an gane? Amma kai baka damu ba. Amma shi ya ce ya jama'ar gari kawai su dinga magori, su dinga wa 'ya'yansa gori, shi ya taɓa yin ƙarya, ya ce ba zai yi ba. Ya ce shi yasa ya kasa yi wa annabi ƙarya a wannan lokacin. To sarkin nan bayan ya gama wannan tambayoyin, ai kun ga a littafin hadisin ya zo ƙarshe ko? To sarkin nan sai ya ce masa to, sai sarki ya kira shi, sai ya kirawo 'yan fadarsa, mutanensa, shi sarkin sai ya ce musu to kun ga wannan mutumin nan da aka zo mana da labari aka ce annabi ne, ina mai tabbatar muku wannan mutumin gaskiya ne, in ji sarkin. Annabi ne wanda zai imani da shi a cikin ku ya je, kar ku yadda ya gama kira ba ku imani da shi ba, akwai matsala, in ji sarkin. Yana faɗan haka kurin na gaya maka 'yan fadarsa kawai sai suka miƙe da sauran 'yan gari. Mu ne za ka gaya mu je mu imani? To ba za a ba. Kawai kowa ya tashi aka watse za a tafi. Sai ce ku dawo, gwada ku ne, dama na gwada ku ne. Shedan da ya zo gaya mai ya ce to wallahi mun za ka rasa mulkinka. Mutanen na watsa, sai shedan ya ce mai mulkinka ya ƙare. Shedan na ce mun mulkinsa ya ƙare. Kawai sarkin nan sai ya ji kai, da mulkinsa ya ƙare gware ya fasa shiga addinin nan kawai ya haƙura. Wallahi kawai sun kira sai ce ku zo, ku dawo, ku dawo. Sai mutane suka dawo, wasu ransa a ɓace su ji me zai faɗa. Kun san me yasa ta ce muku annabin gaskiya ne? Suka ce a gwada ku ne in gana kuna da hankali ko mahaukata ne ku, ji sarkin. Sai suka ce oh, yanzu muka ji magana. To yi taka ya ce wannan abin da na faɗa muku duk ƙarya nake, dameji ne, wannan mutumin makaryaci ba annabin gaskiya ba ne ba, domin abin da muka karanta a littafi ba haka annaba suke ba. Shikenan aka ci gaba da mulki, yan gari suka ci gaba da fadanci, shi kuma ya ci gaba da kafirci. An gane? To wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya faru tsakanin wannan sarki da Abu Sufyan. An gane? Amma dai abin da kurin muke nema cikin hadisin shine gashi nan, as-sidiq, gaskiya. Mutum ya riƙe gaskiya duk a inda yake. An gane ko? Wani ya ce ko a bakin kura. An gane ko? Ko ana dakawa a turmi. To dai gaskiya akwai wahala, amma an riƙe ta. Sai abu na ƙarshe da nake son ku yi haƙuri da nake son yi magana akai shine zumunci. Ka san wani abun da ya ɗauka zumunci kurin Tunda an ce zumunci ya tara fan taɓo sama ko a ya Allah ya bashi rufin asiri, yana da 'yan kuɗin da yake cin abinci, ya sai riga, har ma yana da abin hawa, amma kullum ya haɗu da 'yan uwansa zai buɗe musu haƙora guda 36, haƙori kawai ke buɗewa a gaisa, wai shi mai faran faran ne. Zumunci ba nan ba kawai nan ya tsaya ba, har da sa hannu cikin aljihu a ebo a bayar. An gane? Yaushe ya sa ma kaga ai duk wanda ya gane yadda zumunci yake, idan a gida aka kira shi a waya aka ce masa daurin auren kanin nan naka fa saura kwana 30, abin da yake fara cewa shine a turo min akawun number, turo nawa. Ba haka ba ne? Amma wanda zaka ta cewa ai ina sane ban manta ban Allah yadda da mu za a yi, da kai za a yi ne, da kai za a yi ne, wai cinye shinkafar gidan buki ba kamar da ko sisi ba, shi ne abin da za a yi da kai. Abin da aka fi so a yi, duk wanda ka tana gaya maka me zan ce hidima, me yake so ka yi? In dai kuna da kusanci kai, ko da ba ku da kusanci mutum, musamman ma in dan uwanka ne na jiki na jini, in ka ji ana ta maimaita ma abin da ake so kaɗan motsa kaɗan, wannan shine ɗaya daga cikin manya-manyan zumuncin kenan. Amma sai ka ga mutum ya fi kowa iya ba da labari a danginsu, ga kuɗi ya tara, amma ko in ce ga kuɗi yana da shi, Allah ya rufa mai asiri, amma ba wanda yake karuwa da shi ko naira. To wannan ko ba zumunci ba ne ba. Shi yasa kaga masu wayo in za su je gida dama, to dama sun yi lissafi, sun yi budget, haka ne? 10,000 ta wane, 5,000 wane, 2,000 wane, wannan shine zumunci kenan. An gane? Saboda abin da ake so ka yi abin da za ka sanya sanyi cikin zuciyar mutanen da suke yan uwanka, shine ai zumuncin. Abin da ake nufi da zumuncin ake nan. Ai shi yasa Allah ya sa da wani zumuncin kurin aje a tare ne. Yau kai ka kai dabbobin daji zumunci ne? Giwaye in suna tafiya ma in ɗaya shiga gaba ba wanda yake kaucewa hanya, tsabar zumunci. An gane ai? Da wani zumunci ne ka gaya wa giwa zumunci wanda ɗaya in ya mutu ba za su yarda ba. To ba haka abin da ake nufi, aka ce a yi zumunci, mawadatan cikinku a dangi su zaƙulo matalauta daga rami, zumuncin kenan. An gane? To wannan kenan. Allah subhanahu annabi sallallahu wancan Abu Sufyan ya ce annabi na umartar mu da zumunci, kuma duk wanda baya zumunci wallahi sai ya shiga wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Haka annabi ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Annabi ya ce ranar kiyama Allah zai zo ya rataye zumunci da amana. Abu biyun nan za a rataye su akan ina? Siraɗi, hanyar nan da ake bi kamar silin gashi, akan ta za a zo a sa a rataye zumunci da amana. Zumunci yana nan yana gaya wa Allah, ya ce ya Allah ba ni dama duk wanda bai sadar da ni ba in wulla shi nan. Allah zai ce zumunci na baka dama. Duk mutumin da ya zo wucewa, duk sallarsa, duk salatinsa, in dai baya zumunci, to wannan mai tabbatar maka cewa kawai sai dai aga ya fada cikin wannan ramin. An gane? Amma in yana zumunci fa ba zai fada ba. Haka mutumin da yake cin amana, daga ya zo fadawa ciki, zai ya zo zai wuce kawai sai fada cikin wannan rami din. Allah ya tsare mu. To wannan kenan. Sai hadisi na gaba a gurguje, saboda na ga lokaci ya riga ya tafi. Yawa dala wani ya dan daga mana wannan. Ok, shikenan. Na'am, zumunci kenan. Sai hadisi na biyar cikin jerin waɗannan hadisai, na san yana da ɗan tsayi kaɗan, ɗan kwanci kwanci kaɗan. Ku yi haƙuri, wurin ɗan sha ruwa kaɗan sai ya ji kwantuwa ne. Hankali kaka ture fitar da gobe mu koma kasuwa. Na'am. Sai hadisi na biyar cikin jerin hadisan da ke cikin wannan babi din na gaskiya. Hadisi na biyar, an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ƙala Abi Huraira yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, gaza nabiyyun min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alaihim. Yace ɗaya daga cikin annabawan Allah, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ya je yaƙi ko zai fita yaƙi. An gane? Ka san annabawa akwai waɗanda ba su je yaƙi ba, ma'ana akwai waɗanda ba su yaƙi ba, haka ne? Akwai kuma waɗanda suka yi yaƙi. To annabi yana so ya ba da labarin ɗaya cikin annabawa wanda ya yi yaƙi. An gane? Bara mu ji me ya faru lokacin da zai fita yaƙi din. Shi wancan annabin, annabi bai faɗi waye ba.
Amma wata kila ka je ka samu sharhi na wannan littafi din, zaka ga sunan annabi din, an gane kowaye. Amma dai abin da ake so ka gane, ba wai ana son lalle sai ka riƙe sunan annabi din ba. Ka ɗauki menene zan ce, fa'idar da ke tattare da labarin da annabi ya bayar, shine kurin abin da ake nema. To annabi ya ce sanda shi wannan annabi din zai fita yaƙi, faƙala li qaumihi, sai ya ce wa mutanensa, la yattabi'ani rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabni biha wa lamma yabni biha. Yace kada wani cikin ku, wani mutum ya bi ni wanda bud'a imra'atin, malaka bud'a imra'atin, wanda ya riga ya biya sadakin wata mace. An gane? Ma'ana ya biya sadaki, wa huwa yuridu an yabni biha, yana nufin ya tare da ita, ma'ana ya an ɗaura mai aure da amarya, yana so ya tare amma bai tare da ita ba. A wannan annabi ya ce kar ya bi ni, ma'ana duk wanda yake wannan kada ya bi ni, yana so ya tare, walamma yabni biha, amma sai bai kai ga ya tare ba. Ma'ana da zai fita yaƙi ya ce sabon ango kai ya bi shi wanda amarya bata tare ba. A ayin za a tafi yaƙi kan in aka ce sabon ango ya tafi, ai daga an kawo sara zai tuna ga amarya can, sai a samu matsala. An gane? To sai wannan annabi ya ce kar ya bi ni. Wala ahadun bana buyutan lam yarfa suqufaha. Yace haka duk mutumin da ya san ya gina gida ya kai rufi, bai kai ga ya rufe saman gidan ba, rufi kawai ya rage ya shiga, shi ma kai ya bi. Ka san gini akwai shiga rai, an gane? Mutum ya je ya gama gini, ya filasta ko ina, an gama rufi kawai za a ɗora, za a ɗan ɗora rufi a shiga. Ai da ya ji labarin titi an fara yanka titi ta gurin, yana Abuja za ga ya sauri ya hau mota, da za a taɓa mai gidan wanda yake takafa da shi, saboda gida akwai shiga rai. To sai wannan annabi ya ce kar duk wanda ya san ya gina gida kuma bai kai ga ya rufe gidan ba, na bai ƙara samu balle ya shiga, shi ma na san wake mar kar ya ci. Nan ana gaya maka irin mutanen da ba a yi ba a tafi yaƙi. Idan yaƙi ya zo kaga irin wannan a cikin yaƙi, in ba ta kama dole ba, kawai ka ce kai da wane da wane ku koma, domin kai ka yi sabon aure, kai kuma ka gina sabon gida baka tare ba, waɗannan ku koma baya. Sai dai yaƙin ya zama zai ci ko ina. Wala ahadun, ya ce haka kuma da mutumin da ishtara ganaman, da mutumin da ya sayi dabbobi, ya je kasuwa ya siyo dabbobi na kiwo, an gane ko? Au khalifatin, au khalifatin, haka ne, ko kuma raƙuma waɗanda suke masu ciki. Mutumin da ya siyo raƙuma mata su ne khalifatin, ya siyo raƙuma mata ba su kai ga sun haihu ba, an gane ko? Wa huwa yantaziru auladaha, yana jiran 'ya'yan wannan raƙuma ɗin ta haihu ya ga guda nawa aka samu. Shi ma wannan annabin ya ce to kar ya bi, an gane ko? Fagaza, yanzu annabi ya ce sai annabin ya waɗannan duk ba su bi shi ba, ya tattara waɗanda ba irin waɗannan ba, fagaza ya tafi gurin yaƙi ɗin, an gane ko? Fagaza, bayan ya jana cikin fafatawa, minal qaryati salatal asr, haka ne? Fagaza da na minal qaryati salatal asr, wato ana cikin fafata yaƙin, yaƙin ya zo dab da ya ƙare, shine fadana ɗin, yana dab da ya cinye garin da yaƙi, shine fadana minal qaryati, haka ne? Minal qaryati salatul asr, ana dab da sallar la'asar, au qariban minha, au qariban min zalika, ko kuma kusa da sallar la'asar din, ma'ana ya kusa cin gari da yaƙi, ana cikin fafata yaƙi, ya kusa cin gari da yaƙi, shine fadana din, ya kusa cin gari da yaƙi, lokacin sallar la'asar yayi, ko kuma sallar la'asar saura kaɗan la'asar ta yi, an gane ko? Shine au qariban min zalika, ko kuma kusa da la'asar. Kaga ana cikin yaƙi tun safe, yanzu yamma ta yi, an gane? Shi kuma ya kusa cin gari da yaƙi. Faƙala lishamsi, wannan annabi ya ce sai wannan annabin ya ce wa rana da ya ga tana son ta faɗi, in dare yaƙi zai daɗi, yaƙi ba zai daɗi ba, domin ba fitila irin wannan, da irin wannan fitilolin kawai sai a haska, masu haska fitila daban, masu illa kai daban, an gane ko? Annabi ya ce faƙala lishamsi, sai wannan annabin Allah ɗin ya ce wa rana, in ji annabi, innaki ma'aru, haka ne ko? Innaki ma'aru ko kuma ma'amuratun wa ana ma'amurun. Yace ke rana tsayan gaya miki, ke ɗin nan fa Allah ne ya umarce ki da ki fita, ke ma ki zo ki fita da safe ki koma da yamma, umarta ki akai. Wa ana ma'amurun, ne ma fa Allah ne ya umarce ni zo in yaƙin nan, ke umarta ki aka ki fito ki haska gari, ni ma umarta ta akai da yaki.
Ma'ana kamar yana cewa rana, amma kina son ki mun kancar ki faɗi. An gane? Kamar haka yake nufi. To da ya faɗa haka, tunda kaga annabin Allah ne, ba irin mu ba ne, da irin mu ne sai a ce to kai, ina yan tauri, waye zai riƙe mana ranar nan? Ba haka ba ne ba. A san mutane wai za a shiga daji farauta, maimakon a roƙi Allah, Allah ya ba da sa'a, sai a ce wai a kawo wani ya riƙe daji. Ai kamar ka san tsafi na yi. To a gaskiya za a faɗa ne, in gaskiya ne, ya za a riƙe daji? A kama ka san sai an ɗan sauka shalda kaɗan. To saboda haka sai a ce a kawo wani ya riƙe daji. To shi sai ya ce to ke rana, ke fa ki sani, innaki ma'amuratun, ke ɗin nan umarta ki Allah yi, wa ana ma'amurun, ni ma umarta ta haka, ke an umarce ki ki fito ki haska, ni kuma Allah ya umarce ni na yi ne da yaki. To mu biyun duk umarnin Allah ne. Sai ce Allahumma ihbisha, ya Allah ihbisha alaiha, haka ne ko? Ihbisha alaiha, alaina kai, afwan, alaina, ya Allah ranar nan ka dakatar da ita akan mu kar ta faɗi. Shine ihbisha alaina, Allah dakatar da ranar nan akan mu kar ta faɗi, ta tsaya haka kar gari ne duhu, in ji shi annabi din. Fahubisat, sai Allah ya tsaye da ita. Tunda ai annabin Allah ne ko? Kaga yana faɗa kawai sai Allah ya yi. Kai ma in ka zama mutumin kirki da ka faɗa yadda za a yi. Kada wani ya ce in ba ga wancan nan baka yadda ba ne. Ba annabi ya ba da labari ba, ya gaya wasu Sayyidina Umar, ya ce Sayyidina Umar ya tara sai ya ce ku zo, akwai wani yana nan bayan na bar duniya zai zo, sunansa Uwaisu, ba sahabi ba ne, Uwaisu, Uwaisul Qarni. Annabi ya ce ba sahabi ba ne, amma sahabbai duk wanda ya gan shi kar su yadda, kar ka yadda ku rabu da shi sai ya ma addu'a. Haka annabi ya faɗa sahabbai. Sahabbai ba sahabi ba ne, amma an ce sahabbai sun gan shi kar su rabu sai ya musu addu'a. Annabi ya ce saboda wannan mutumin Allah ya bani labari in dai ya addu'a Allah ya ce sai ya karɓa. Duk abin da ya roƙa take ake karɓa kawai. Ba wai ana nufin cikin sahabbai bayan an yi addu'a, a'a, ana karɓan addu'a su, amma ba a ba su tabbas ba tukunna. An gane? An karɓa addu'ar ka ba baka tabbas ba, kai ma lalibai kake cikin haske ba cikin duhu ba. An gane? To shi Uwaisu Allah ya ba wa annabi tabbas, ka gaya wa sahabbanka lalle in sun ga Uwaisu su tsaya. Ai shine wasu malaman suka ce to Uwaisu ɗin nan fa tun zamanin annabi yana raye Uwaisu ya musulunta, amma bai zo ya haɗu da annabi a Madina ba. Wani zai ce me ya hana shi ya zo? Mahaifiyarsa ce ta tsufa, ta shekar irin 90 ko 80, mahaifinsa kuma ya rasu, ba yi da mai taimaka, shi kadai ta haifa. Kun gane? Ko ruwa ma ba mai miƙa mata sai shi, ba wanda yake iya miƙa mata ruwa, ma'ana ba kowa. Shi ne zai bata abincin yanzu, in ya bata kanta cinye wannan abincin ta fara jin yunwa, zai tafi ya je nemo wani a daji, ya farauta ya samu ya kawo. Aikinsa kenan daga bautar Allah sai mahaifiyarsa kai yake kyautatawa. Wannan abin yake yi, in ji malamai sai suka ce kawai sai Allah ya gaya wa annabi ya ce kai wai su Allah ya karɓi aikinsa kawai. Saboda me? Kyautata mahaifiyarsa. Suka ce wannan kyautata mahaifiyarsa ya hana shi ya zo ya ga annabi, tunda ai zuwa ganin annabi zai zama dole ba dole ba, saboda yanzu ga wani aikin dolan can, domin Allah ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an. In an ce ganin annabi ya zama dole a gurin kowane musulmai, in ba haka ba mutum bai musulunta ba, to mu ya kenan? Kaga mu ba mu gan shi ba. To ba lalle sai ka haɗu da shi ba, abinda ake buƙata a gurin ka kawai ka musulunta. In an baka labari aka ce annabi ya ce ka karɓa, matuƙar wannan ka tabbatar abin da aka faɗa ba ƙarya aka masa ba, kawai ka karɓa ka wuce. Shine kurin abin da ake, shine dolan ka. Amma ganin annabi, ko zamanin annabi akwai waɗanda sun musulunta ba su gan shi ba. To Uwaisu yana ciki, ya musulunta bai ga annabi ba, sai Allah ya saka mai da alkhairi. Gashi ya musulunta na son ganin masoyin Allah annabi sallallahu alaihi wasallama, bai gan shi ba saboda ɗawainiya ga mahaifiyarsa. Sai Allah ya ce to na saka mar da in dai yayi addu'a na karɓa kawai. Kaga ai magana ta ƙare. Ganin annabi dama falala ne, kuma da ya ga annabin da ya ƙarasa samun wata falala ɗin ta daban, amma yanzu ma sai Allah ya bashi falala ta musamman. To shi sa Sayyidina Umar wata rana yana cikin tafiya, annabi ya bar duniya ya zama khalifa, shi Sayyidina Umar ya zama khalifa, yana cikin tafiya a wajen Iraki ne ko ina ne, ina jin wajen ƙasar Iraki. Yana cikin tafiya sai ga mutane sun zagaye wani mutum, ana ɗaukan karatu a gurinsa kuma yana mutane addu'a na shafawa. Sayyidina Umar har ya wuce sai ce kai, bara leka mutumin nan ga waye. Annabi ba ya bar duniya, annabi baya nan, sayyidina Abubakar ma ya bar duniya, yanzu Sayyidina Umar ya zama khalifa, shine shugaban kasa. Sannan Uwaisu ya bayyana. Sayyidina Umar ya zo wucewa sai dan leka Sai ya ga Uwaisu a tsakiyar mutane ana tambayarsa yana ba da fatawa, domin malami ne kuma yana mutane addu'a. Sai na Umar na ƙare maka kallo, sai ce kai, wannan yayi kama da Uwaisun da Annabi ya ba mu labari. Sai ce da Allah, bawan Allah, malamin nan ya sunanka? Sai ce sunana Uwaisul Qarani. Kaga magana ta fita. Ya ce ah, kai ne Uwaisu? Ya ce eh, ni ne, gaskiya ne. Sai ce sai na Umar ya ce mutane ce da kai ku dakata, ni ma ina da damuwa. Sarki yanzu shugaban kasa gashi sahabi, yanzu yana da me, yana da buƙata gurin wanda yake ba sahabi ba ne ba, kuma bai baka annabi ba. Shi yasa imani kurin ake da kai imani wallahi ka wuce gurin. Malam wanda ya fi kowa imani a garin ku, kai in ka fi shi imani sai ka fi shi roƙon Allah, Allah ya karɓa. Haka ake, sai Allah ya yarda da kai yanzu nan. Saboda haka sai na Umar ya ce kai ku dakata, ina da damuwa. Mutanen nan kowa ya dakata, ya ce to kai kuwa su ga san me damuwa ta? Ce a annabi ya gaya mana, a gurin sai na Umar yake ji, annabi ya gaya mana kan yabar duniya in mun ganka kai mana addu'a. To ni yanzu nan ba zan wuce ba, yanzu sai ka mun. Ya ce wai sai ce ai ya kamata amma aka daga hannu aka masa addu'a. Sai na Umar ya shafa, sai na Umar ya ce yanzu na ji gari ya mun daidai, ya wuce ya kara gaba. Ka gane saboda me? Saboda tsabagen. To saboda haka kaga ashe wanda ba annabi ba yana iya taka matsayin da zai yi addu'a Allah ya karɓa, matakar imaninsa ya kai. An gane ko? Amma yanzu waye ya tabbatar da imaninsa ya kai? Sai dai ai lalube cikin haske. Kai dai kai ta yi kawai, kai ta aikin alkhairi, kai ta guje wa sharri iya bakin kokarinka. Duk abin da ka san zaka iya guje masa na sharri ka gudu, abin da ya ritsa ka ba yadda zaka yi. To sai kai al-ittikhabu ala dararaini, ko tsoron fadawa zunubin da ya fi kowanne girma. Haka malamai suka ce zunubi ne guda biyu sun taro sun zo, kowanne sai ka aikata dole. Ka san akwai lokacin da kawai za ka shiga rintsin da yanzu ga zunubi guda biyu kuma dole sai ka yi ɗaya sannan ka iya wucewa, ko sai ka yi ɗaya sannan ka warware matsalarka. An gane? Wani ba zan buga misali ba, kai wani ce na halatta min wani abu, ba wani misali da zan buga. Can ka je gurin wani malamin ya buga ma, ni ba zan iya ba. An gane? Amma dai akwai sanda za ga mutum ya tsinci kansa a wani yanayi na abubuwa sun zama wasu kala, kuma ya zo rintsin da zunubi guda biyu ne sai ya aikata ɗaya dole. Malamai sai suka ce sai ka ɗauki wanda ya fi kankanta ciki, kar ka aikata babban, sai ka aikata ƙaramin, kai ka wuce. An gane? Amma dai iya iyawarka kai ƙoƙarin gujewa haramun shine abin da ake so. Allah ya sani in a zuciyarka iya abin da zaka iya kenan. Allah ya sa mu dace. To saboda haka sai shi annabi din bayan yayi addu'a din, fa hubisat hatta fata Allahu alaihi, sai Allah ya dakatar da rana ɗin nan daga lokacin la'asar bata ci gaba da tafiya ba, sai ta tsaya a haka hatta fataha Allahu alaihi, har Allah subhanahu wataala ya sa wannan annabi din ya ci wannan garin da yaki. An gane ko? Fajama al-ghanaima, sai ya tattara ganima ta yaki. Lokacin da an gama yaki yanzu ne an samu ganima, sai ya tattara ta. Bayan ya tattara ganima, faja'at ya anin nara, sai faja'at, sai wuta ta zo. Kun san zamanin waɗancan annabawan idan aka gama yaƙi aka tattara ganima ba a ɗauka, haramun ne. An gane? Sai a tattara ta, sai Allah ya sauko da wuta daga sama sai ta zo ta cinye ganima. To shaida cewa an karɓi yaƙin ku kenan, Allah ya yarda. Sai kaga annabi da mutane suna ta munna, wuta ta ci ganima. Amma kai yanzu ba ma fa yaƙi ake bai mutum ya ce sun tafi cin ganima, ka ji matsiyaci. Da Allah ba haka ake yi ba. Yanzu ɗin nan ba abin fata nake ba, wani abu ya faru gobe, Allah za ga wani ya ce wai ya tafi cin ganima, ka rasa ta ina. Sai ya farke shagon musulmi ma ganima ne. Ba haka ba. Shagon dama ba a maganar shagon Emeka da John, wannan kam tuntuna an halatta, ba haka ba ne ba. Dan girman Allah ba a yaki ba a fara cin ganima, wannan wani irin abu kenan. Yanzu an yi daidai. Ya kamata musulmi ya tsinci kansa irin wannan badakala din. Haba alaji, ka zage da kwanjinka mana da karfinka, ka je ka nemi na kanka. Me ne zaka damu kanka a ciki? Babu ai. Wallahi duk wanda kaga yayi kuɗi dama zai yi. Duk wanda kaga yayi kuɗi ba karfinsa ba ne. Waye fa ƙarfin Allah? Allah ya mika mai dan kar a samu matsala. Akwai shi? Akwai wanda dan kar a samu matsala sai Allah ya sauri ya bashi? Ba wannan mutumin, ba a yi shi ba. Akwai wanda Allah ya bashi cikin talauci saboda Allah yana ganin in ya bashi kuɗi zai damu Allah? Ba mutumin, waye shi? Ba shi. Duk yan iskan da aka ba su kuɗi suke barna, kai in an baka kuɗin ba barnar da zaka yi bata kai ta wani ba. To duk wanda kaga yayi kuɗi dama zai, kar ka bata lokacin ka kawai. Kai da ka ganka cikin talauci haka ake so a ganka kawai. Sai ka ce alhamdulillahi ala kulli halin, kai wuce gurin.
Ka samu fiye wata ka kora kurun ka ci gyaɗa mai gishiri, zai me? Akwai abin da zai faru? Abin da zai faru in kai haƙuri dan Allah, akwai ranar da magana ta riga ta ƙare. In a duniya ne akwai fa inna ma al-usrin yusra, inna ma al-usrin yusra, akwai ran da za a samu sauƙi in ji Allah, haka ne? In kuma ma ba a samu sauƙi ba, in dan Allah kai haƙuri, talaucin bai ruɗa ka kayi wa Allah shirme ba, da ka mutu saboda haka sai aljanna, ba an samu sauƙi ba. To talauci kare maka barazana, manta da shi. An gane? Wallahi ka ba a hankali. Su kuɗi ba irin karatu ba ne, ka san karatu ne sai mutum ya shafe lokaci yana ta bugawa. An gane? Ga su malam nan zauna yi, mutum za ga ya ta ƙoƙari, haka ne ko malam? Mutum na ta yi kafin ya iya riƙe ma waɗansu abubuwan sai ya yi kuka wallahi da idansa. Hadisi ko aya Qur'ani ne kana son ka haddace izu 5, mutum ya gwada ya gani yadda ake ji, ba haka ba ne? Ai ka san shi yasa ma malaman Qur'ani mahaddata suke wa ɗaliban hadisi suke tsokanar su. Idan ka zo kana karanto hadisai, ka haddato wajen hadisai wajen guda 100, sai malaman Qur'ani mahaddatan Qur'ani sai su dinga cewa ai ga gudajjen Qur'ani ya gudu daga Qur'ani ya koma haddar hadisi, sai su dinga musu tsiya. An gane? Saboda haddar Qur'ani akwai wahala, akwai aiki. Da Allah nemo mun wannan, ka nemo mana wannan a waje. An gane ko? To saboda haka wannan kenan. Saboda haka to sai wannan ya sauko, wuta ta sauko ta ci, sai wuta ta sauko dan ta ci wannan ganima din. Faja'at ya anin nari li ta'kulaha falam taqma'aha, haka ne ko? Falam taqamaha, sai wuta ɗin nan bata ci wannan ganima din ba. Shine falam taqamaha, sai bata ci ba. Lokacin da wannan annabin ya ga wuta ta sako ga ta tana ci ganga ganga amma bata ci ganima ba, to ya san akwai matsala. Yanzu an karɓi yaƙin ko ba karɓa ba? Yaƙin Allah bai karɓe shi ba, saboda wutar falam tad'amaha bata ci ganima din ba. Faqala, sai wannan annabin ya kalli mutanensa gaba ɗaya, domin ya san shi dai tsakaninsa da Allah ya yi imani. Sai yake cewa inna fikum gululan, ya ce a cikin ku akwai waɗanda suka saci kayan gwamnati, kayan ganiman nan. An gane ko? Yace a cikin ku lallai akwai waɗanda sun saci kayan ganima. Da Allah ka daina yin nisa, saboda wani abu zai zo ganima kan. Yace inna fikum gululan, a cikin ku akwai waɗanda sun ɗebi kayan sata. Kayan me? Kayan ganiman nan da na tara, a cikin ku akwai waɗanda sun sata. Ka san gulul, an Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana li nabiyyin an yaghul. Allah ya ce wa man yaglul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Allah ya ce bai dace da annabi ba ya ɗebi kayan gwamnati ba a raba ba. Allah ya ce kuma duk wanda ya ɗebi kayan gwamnati, kayan talakawa, Allah ya ce sai ya zo da shi a ka ranar alkiyama. Tun da haka ne ka'ida ɗin. Allah ya tsare mu. To nan gurin sai wannan annabi din ya ce inna fikum gululan, a cikin ku mutane na akwai waɗanda sun ci kayan, sun ɗau kayan gwamnati. Shi yasa Allah ya me? Allah ya ki karɓan yaƙi. Ka duba akan wani mutum ɗaya ba, yanzu duk yaƙin da wannan annabin ya ba karɓa ba, Allah subhanahu wata'ala ya ki karɓa. Mu ku ai kaga sai dai a hankali. An gane ku? Saboda haka bayan an yi wannan sai ya ce fal yubayi'ni min kulli qabilatin rajulun. Sai ce to a cikin kowace kabila ina son a kawo mutum ɗaya za mu gaisa, in ji annabi ɗin. An gane? Saboda haka sai kowace kabila ta waro mutum ɗaya, sai suka zo suka tsaya. Annabin nan ya dinga miƙa musu hannu ana gaisawa. An gane ko? Falaziqat yadi rajulan bi yadihi, sai a cikinsu sai hannun mutum ɗaya sai ya makale jikin hannun annabi ɗin. An gane ko? Shine falaziqat yadi rajulun bi yadihi, sai hannun mutum ɗaya sai ya makale jikin wa? Hannun annabi ɗin. Yana gaisa da hannun wancan mutumin sai ya makale, sai ya ki fita. Ta da hannun ya ki fita, faƙala, sai shi wannan annabin ya ce wannan mutumin, ya ce masa fi kumul gulul, ya ce to kai wannan mutumin cikin mutanenka ne, a cikin mutanenka ne, yan kabilarka, a cikin ku ne aka samu wanda ya saci kayan gwamnati. An gane ku? To bara mutum ya annabin ya ce masa, sai ya ce masa fatubayi'ni, sai ke ce masa faltubayi'ni.
Tana haske mu, ta yi yawa. Na'am, ya yi haka. Sai wannan annabi din yake ce masa, to kai a cikin mutanenka ne aka samu waɗanda suka saci kaya. Sai yake ce masa, faltubayani fi ko faltubayani qabilatika, duka kabilarka kowa ya zo mu gaisa da shi, kowa sai ya zo, kai mutanenka ku zo ga baki ɗayanku. An gane ko? Shine faltubayani qabilatuka, kabilarka gaba ɗaya duk ku zo mu gaisa da su, in ji shi wannan annabi ne. Falaziqat yadu rajulaini aw thalathatu biyadihi. Saboda haka lokacin da ya zo yana gaggaisawa da su, falaziqat yadu rajulaini, sai hannun mutum biyu suka makale jikin shi a hannun wannan annabi din, aw thalathatu biyadi, ko kuma a hannun mutum uku, wato mutum uku cikin su sai da hannunsu suka makale. Su ne me? Su ne suka haɗa kai suka me? Suka saci kayan gwamnati. Faƙala, sai shi wannan annabin ya ce wa inna mutanen, fi kumul gulul, a cikin ku ne to aka samu wanda ya ɗauki kayan ganima ɗin. Ya ga waɗannan mutanen, fi kumul gulul, a cikin ku ne. Lokacin da ya matsa su, faja'u bi ra'asi misli ra'asi baqaratin, sai suka zo da wani katon kai ya kai girman kan saniya. An gane ko? Min ad-dahabi, wannan katon kan gaba ɗaya na azurfa ne. Wato a cikin kayan ganimar da aka ci wannan garin da yaƙi akwai wani katon kan saniya, kan gunki kenan ko? Wataƙila mutanen garin suna bauta ma, na azurfa ne. Waɗannan da suka gan shi sai suka ɗauke shi. Kaga ai wannan dukiya ce. Yanzu a ce azurfa kamar girman kan saniya, Malam Abubakar har ya lissafa kuɗin, maganin millions of naira ne wannan. An gane ko? Saboda haka bayan sai suka zo suka, to yanzu kaga an kama ɓarawo kenan wanda ya saci kaya. To bayan sun zo sun yi wannan, fawada'aha, sai ya cilla wannan kan cikin kayan ganima ɗin kawai lokacin da aka da shi. Fawada'aha kenan, sai ya cilla shi. Faja'atun naru fa akhalatha. Saboda haka sai wuta ta zo kawai sai ta cinye, sai ta cinye ne ganima ɗin. Yanzu kaga saboda satar abun nan guda ɗaya ya sanya ba a ba a karɓi aikin da suka yi ba gaba ɗaya. Allah ya tsare mu, Allah ke. An gane ku? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, falam tahillal ganaimu li ahadin qablana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a halatta wa wani annabi ba ko wani mutum ganima ba kafin mu mu zo. Annabi ya ce kafin zuwa na ba a halatta wani ganima ba. Shine annabi shi kadai wanda aka halatta ganima, amma sauran annaba ba sa cin ganima, sai dai an gama yaƙin wuta ta zo ta cinye abin kawai. An gane ku? Yake cewa to falam tahillal ganaima, falam tahillal ganaimu li ahadin qablana, ya ce ba a halatta wani cin ganima ba kafin mu mu zo. Thumma ahallallahu lana ganaima, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya halatta mana cin ganima, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ku? Mu sai aka halatta mana cin ganima. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lamma ra'a da'fana, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya ga rauninmu, mun yi muna da rauni, haka ne? Wato al'ummar Annabi na da rauni sama da sauran mutane. Shi yasa su tun da raunin su yayi yawa, sai Allah ya ce to wa'annan al'ummar bara a yi maganin raunin su, in sun yaƙi sun dawo ganimar su cinye kawai. An gane ko? Su ɗauki ganima ɗin saboda a ƙarfafi imanin mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce lamma ra'a da'afana, yayin da aka ga rauninmu, wa ajzana kai, yayin da Allah subhanahu wataala kuma ya ga gajiyawar wa'annan al'umma din. An gane? Ga rauni ga gajiyawa. Mun kasan rakin da al'ummar Annabi suke yi, sauran annabawa mutanen su ba duka ba ne suka yi raki irin namu. An gane? In aka faɗa maka irin ibada ɗin da waɗancan suke yi, kai kaga irin taka, zaka ga cewa kai me kake yi, ko ba haka ba? Wancan annabawan fa, idan ka musulunta a zamanin, idan ka musulunta hannun Annabi Isa a misali, zamanin Annabi Isa, idan lokacin sallah yayi, ko kana Najeriya sai ka je masallacin Baitul Maqdis za ka yi sallah. In kai sallah a Najeriya ba a karɓi sallar ka ba. Ka duba kai yanzu an ce maka ko ina. Ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya yi wa al'umma taron gwami ki ce duk inda aka kira sallah lokacin sallah ya Allah ya ce wa al'ummar Annabi su sallah a gurin kawai, an ƙyale su. An gane ko? An ba su bonanza. Al'ummar Annabi ne kuma aka ba su bonanzar in suka rasa ruwan tsarki ko suka rasa ruwan alwala, suka rasa ruwan wankan janaba, kurin su taimama. Banda wa'annan al'umma din ba inda ake yin taimama. Sannan a zamanin waɗancan annabawan, idan mutum a misali fitsari Ko bayan gida in ya taɓa jikinsa, dutse za ka sa kai ta goga har jini sai ya fita. Ka je ka tambayi tarihi, ka je ka tabbatar ma da wannan gaskiya ne. Malamai ba kawai ɗaya magana suke suna faɗa ba, haka ne, shi ne hukuncin. An gane? Idan kuka yi laifi zamanin Annabi Musa, me Allah ya ce? Faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa tawwabur rahim. Faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum. Idan ba mutane suka yi laifi kamar mutum 10, ka san me ake yi? Sai a samu katon ɗaki yadda zai ci mutum 10 nan, sai a zuba ku a ciki, a ba ku takobi ku yi ta saran juna, sai kun wa juna jina-jina, in ma kun mun mutu ba komai. Wannan shine kafaran laifin da kuka yi. Zamanin Annabi Musa haka yake. Ba haka Allah ya ce musu ba? Ku kashe kawunan ku cikin ku shiga ɗaki ku yi ta saran kanku har ku mutu ma ku bar duniya, shine mafi alkhairi sama da abin da kuka aikata din na laifi. Kaga al'ummar da, amma a wannan zamanin ka duba ka ga Annabi ya roƙa mana, ya ce ya Allah, al'umma ta kar ka kama su da laifi matuƙar rana bata fito ta nan ba. Annabi ya ta nema, ya ta nema, har sai da Allah ya ce to zan gafarta musu duk abin da suka yi, matuƙar mutum bai zo gargara, bai zo ransa bai zo makoshi ba, matuƙar rana bata hudo ta yamma ba. Allah ya ce in dai mutum ya yi laifi ya istighfari, na yafe masa. Wancan al'ummar ba haka ake yi ba. Kaga bonanza kenan kan bonanza. An gane ko? To shine Annabi ya ce babu annabin da aka halatta masa, saboda mu ne kadai aka halatta mana. Saboda me Allah ya halatta mana ganima? Saboda Allah lamma ra'a dafana, saboda Allah ya ga raunin mu, wa ajzana, saboda Allah ya wa ajzana, saboda Allah ya ga me? Ya ga gajiyawar mu. Saboda haka shi yasa fa ahalla halana, sai Allah ya halatta ganima din gare mu, mu mutanen sa ke, mu mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka halatta ta kawai, ta zama bonanza. An je yaki, an dawo, an ci ganima, a zo a raba. In an raba, kowa a bashi nasa. An gane ko? Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Wannan hadisin har muka fara shi har ƙarshe ba mu ji inda aka yi maganar gaskiya ba. Ina aka yi maganar gaskiya? Mu ji inda aka ce as-sidiq, amma a kai an yi maganar gaskiya yi ko ba yi ba? Wancan mutanen da suka je suka saci ganima, gaskiya suka yi? Ba gaskiya suka yi ba, rashin gaskiya ne. Saboda rashin gaskiyar su Allah ya ki karɓan aikin gaba ɗaya. To shi sa ana nuna maka, to shine kaga shi dalilin da yasa kenan aka kawo hadisin. Akwai hadisi da bai da tsayi, ku yi haƙuri, na san na ƙara muku minti 1, 2, na ƙara muku wajen minti 8, bara mu ƙarasa shi. An gane ku? Saboda haka masu littafi su haƙuri, in mun zo yi ni da su zan gaya musu wannan. Wannan bi fatahi wane ne? Bil fatahi ko ha khoka'in. Nan yana nuna maka yadda za ka yi wasalin wannan menene wannan likhafatu ɗin nan, haka ne? Li khalifatu ko li khalifatu. An gane ko? Zai ce bi fatahil ha kha'i mu'jamatun wa kasratul lam. An gane ko? Jam'u. Saboda haka wannan dai in mun zo karatu da ku za mu abin nan, jam'u khilafa, ko kuma ka ce jam'u khilfatun, wa hiya naqatu hamilun. Ana nufin wannan wato jam'i ne na duk wata raƙuma wacce take ɗauke da ciki. An gane ko? Shine khilfatu wa hiya naqatu hamilu. Wannan kenan. Sai hadisin ƙarshe wanda daga shine za mu rufe, ayi haƙuri. Hadisin sadis, ana Abi Khalidin Hakim ibn Hazim ko Ibn Hazm. An karbo daga Hakim, an karbo daga Abi Khalid Hakim ibn Hazamin ibn ko kuma Ibn Hazamin radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi, kale yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce albayyani bil khiyarani ko albayyani bil khiyar ko bil khiyari. An gane ko? Malam yutafarraqa, malam ya tafarraqa kai, afwan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai siya da mai siyarwa suna da zaɓi matuƙar ba su rabu ba, suna da zaɓi na su ce sun fasa kasuwanci ɗin in dai ba a rabu ba. Ko da ka biya, ka sai kayan mutum, ka ba da kuɗi, amma ana tare da kana ɗan jinjina abin, kana ɗan duddubawa, sai ka ce kai, Allah mu ga kuɗin nan, na fasa siyan kayan ka. Annabi ya ce in dai ba a rabu shi kenan. Wasu malamu suka ce a'a, idan kamar sai Imam Malik, shi yana cikin waɗanda suke ganin in an saki maganar kasuwancin an shiga wata, to kasuwanci ya kullu. Ana maganar sai da abu, sai aka fita daga cikin wannan maganar, an biya, an yi komai, ka shiga bashi labarin garinku daga inda kake, yace to kasuwanci tun ɗazu ya kullu, in aka fasa shi an aikata haramun.
Shi ɓangaren su kenan. Amma sauran malamai suka ce a'a, annabi yana nufin malam ya tafarraka, matuƙar wannan bai yi nan wannan yayi nan ba. Amma in ana tare, ko da an kwana an wuni, in dai ana guri ɗaya, an je kasuwar kauye cin kasuwa, an kwana a hanya ana tafiya, amma ba ku rabuwa, sai da kuka zo rabuwa sai ka ce kai, abun nan da na siya a garin can, kafin ka tafi gidanka ne in tafi nawa, da mun da kuɗi na, ba ni da abun da zan sai buredi a gida, in ga kayanka. Wasu malaman suka ce shikenan yayi, a wargaza kasuwancin a nan gurin. Amma an rabu haramun ne ya dawo ce an fasa. Wannan shine ba shakka, wannan ba sabanin malamai akan in ka tafi gidanka ni na tafi gidana, ba zan dawo in ce na fasa ko kai ka zaka ce ka fasa ba. Shine amma annabi nan gurin yake cewa albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Yan kasuwa da mai siya da mai sayarwa suna da zaɓi matakar ba su rabu. In ba su rabu za a iya fasa kasuwancin. Fa in sadaqa, an gane ko, idan sun yi gaskiya, wa bayyana, in sun yi gaskiya kuma suka yi bayani kan abin da za a saya ɗin, shine wa bayyana ɗin, ma'ana suka yi gaskiya, ma'ana suka yi gaskiya kuma mutum ya faɗi illar abin da zai saya. Ina masu sai da waya, mutum ya zo zai sai da waya baya faɗin cewa ba a ji sosai, ba ta kaza, ba ta kaza. To dole sai ka yi bayani. Kai ma kuɗin da zaka bayar idan a ciki akwai yagaggiya zaka ce mai to in ka shiga akwai wata ₦500 tana nan ta ɗanyi haka. Shine nan da fa'in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bayyihima. Annabi ya ce idan suka yi gaskiya suka bayyana aibin kayan karara, to an sa albarka ta shiga cikin wannan kasuwanci din, in ji annabi. An gane ko? Wa in katama, idan ku aka ɓoye aibin kayan, raƙuminka na kada mutane ka ki faɗa, san ka yana da faɗa ba ka faɗa ba, ragonka na tunkuye mutane, na tunkuyin mutane har ya jefa su a rijiya, ka ki faɗa wanda zai saya, ya siya a haka. An gane ma'ana dai akwai wata matsala a kasu a abin da zaka siyar, ka ki faɗa. Shine annabi ke cewa wa in katama kenan, idan mutum ya ɓoye, wa kaza ba kuma ya ƙarya, gashi ya ɓoye aibin abin kuma ya dinga cewa kaga abin nan wallahi da ba dan ina son kuɗi ba da ba zan sayar da shi ba. Ƙarya fa yake yi, ba wani son kuɗi ba yake, haka da ya ishe shi. Me sayar da waya haka yake cewa yawancin masu sayar da waya, wayan nan tana mun amfani amma dai kurin zan sayar dan ba ƙarya yake wallahi. Ba da za ka ce ka masa sayar ga gumi ya fara ke tomar ka dan gwada. In mutum ya zo yana fara gaya ai da ba ka ce to kawai ka gane ba kayan ka. Sai ka ce a kuma kai mun wulakanci mana, a kai ka ce da ba dan ba dan ba. To wannan kenan. Annabi ya ce in aka ɓoye aibu kuma aka yi ƙarya, to annabi yake cewa muhiqat, haka ne ko? Muhiqat barakatu bai'ihima. Annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala ya tafiyar da albarkar wannan kasuwa din, albarkar wannan kasuwar an tafiyar da shi in an yi ƙarya an ɓoye aibi din. To wannan da shine a taƙaice, muttafaqun alaihi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. To wannan kenan. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحه. Wani ya kira mana sallah.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله،